Ji abin da ya faru, ranka ya daɗe.
Ban gane ka ji abin da ya faru. Ai sai ku yi min dalla dalla ku warware mu.
Gaskiya garin nan abin da bai kamata ba.
Eh.
Kuma ni ina ganin laifin kamar na hukuma ne.
Kuma wannan magana taka, Sungumi, haka take.
Bai dace a ce a garin nan ana ganin mata suna wo kamar tsirara an kasa ɗaukar mataki.
Allah, Sungumi.
Allah ko, ranka ya daɗe.
Yalla bai, ai wannan laifin bai kamata a ce an danganta shi da hukuma ba.
Wannan gaskiya ne.
Me yasa ba za a ga laifin matan ba har ma da iyayen?
Ka gan an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu.
Amma kuma ni gani nake wannan laifin, yallaɓai. Wannan laifin ba na wani abu ne. Laifin yana nan ne, ya danganta ne ga mazajensu.
Ya ka gano kenan. A ai ba ku sani ba. Ka san wani wato wata magana, Sungumi, da ba ku gane.
Na jin ka, ranka ya daɗe.
A na farko dai za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Ni a matsayina na mai unguwa zan yi tattaki har na je fadar mai martaba sarki. Ka san mai martaba sarki mai hangen nesa ne. Na sanar da shi cewar waɗannan 'yan mata da suka zama ɓata gari, wanda suke wasa da igiyar aure, za a yi iya bakin ƙoƙari don a ga cewar an tace su, an kuma kamo su, an kawo su gurin hukuma, an ja musu kunne dangane da wasa da igiyar aure da suke.
Ka ji ba.
Sannan mai martaba sarki zai sa a yi wani taron gangami, taron ganganko, za a tara su kuma za a iya bakin ƙoƙari don a ga an rage abin da yake tsawwalawa wajen su matasa sun ƙi yin auren. Ko baka gane ba?
Na gane.
Za kuma a yi taron aurar da su, za a sa rana, abin da ya shafi sadaki da wani kayan lefe da duk wani abu hukuma za ta yi, za kuma a aurar da waɗannan zawarawa. Kar ku wani tada hankalinku. Ai tun da ni mai unguwa na ji wannan magana ta zo ƙarshe.
To yallaɓai, ai abin da nake gani kamata ya ce tunda kai ne mai gari ya kamata ka shiga ka fita.
Wannan
A yallaɓai, babban abin da yake kona min rai shi a ce matan aure su fita daga gidajen mazajensu su koma gona ruran wake.
Ai baka sani ba. Daman idan damuna ta taho sai su kashe auren. Sai su koma roron gyaɗa da yawon zuwa shukar wake da shukar gero gonaki.
Haka yake.
Damuna tana kankama da an kawo hatsi gida kuma sai su sake yin wani auren na ƙarya. Abin da ya sa ban ce zama na fada ba. Ba na so raina i ɓaci ina fada ba a kawo wuta ba kuma na zo raina i ɓaci na haɗa gudu. Ina nake mu zauna waje. Wannan kawai shine. A Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zama lafiya. Kuma wannan ƙasa tamu, Allah Ubangiji ka baiwa shugabanninmu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Eh, gafata malam, sai a rufe mana taro da addu'a.
Fatiha kafa bakwai bakwai.
Kar ka manta ina bin ka rabin jaka. Shekaran jiya.
Da 100,000.
Malfatiya. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Wannan ita ce hanya guda ɗaya. Idan Allah ya taimake mutum da sarakunan mu masu adalci ne, sai kaga Allah ya kawo mana mafita.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.